الحفيظ المقيت يا غفور يا جليل يا عزيز يا شكور يا رقيب يا مجيب يا مؤخر.
Sarkin Fulanin Iferu, Alhaji Sale Muhammad Yaro, ya yi kira ga iyaye su sanya ido ga 'ya'yansu musamman wajen neman ilimi. Ya bayyana hakan ne a taron Maulidi wanda aka gudanar karo na farko a unguwar da ke garin Ogere. Ga dai yadda wannan maulidi ya gabata.
الحفيظ المقيت يا غفور يا جليل يا عزيز يا شكور يا رقيب يا مجيب يا مؤخر الواسع الأول الآخر الباعث الله الظاهر يا وكيل يا قوي القادر المتين الولي المقتدر المحصي المبدع يا بر المحيي المميت يا نور.
Abu ya je wajen Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar duk ya gaggaya masa. Daga cikin waƙar da Ka'abu ya yi yana cewa hajauta Muhammadan barran taqiyan Rasulallahi shimatuhu wafa'u. Ka zagi manzon Allah, mutumin kirki, mai tsoron Allah, mai wanda yake yana daga cikin al'adunsa da ɗabi'o'insa, ko Rasulullahi wa shimatuhu, ko yana daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah cikawa da alƙawari, shi zaka zaga. Saboda haka daga cikin waƙoƙi kenan da yayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Hassan bin Sabit yana daga cikin mawaƙan manzon Allah. Manzon Allah an yabe shi da waƙa, ya ɗauko bargonsa ya bayar. Saboda haka yaushe za ka zo ka ce mana duk waƙa wa yau shu'ara wa yatba'uhumul gawun, duk waƙa ba ta da kyau? Saboda haka wannan ba gaskiya ba ne. Kuma mai alburda, kamar yadda muka sani, da yake yin alburda, da ya zo wajen fama bulagul ilmi fihi annahu basharu, wato matuƙar abin da muka sani ga manzon Allah, mu dai abin da muka sani annahu basharun, manzon Allah mutum ne. Duk ɗaukakar da manzon Allah yake da ita, ka ce masa bawan Allah shine sufar da tafi kowace sufa ka ambaci annabi da ita. To da ya zo nan fa mablagul ilmi fi annahu basharun, sadrul baiti ajizul baiti, sai ya kakare masa, sai ya kwanta bacci. Da ya kwanta bacci sai ga manzon Allah, sai manzon Allah ya ce masa wa ya ƙarasa masa baitin, sai ce wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Manzon Allah shine mafificin halitta Allah gabaki ɗaya. Kaga an ce waƙa ba ta da kyau, ya manzon Allah ya cike masa wannan rabin waƙar. Ita ce wadda a kullum sai ka yi istighfari. Manzon Allah ko yana cewa tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaru kasir. Farin ciki ya tabbata ga wanda aka samu istighfari mai yawa a cikin littafin. Istighfari mai yawa a duk sati, a kullum za ka yi 230 istighfari, ka buga shi a so bakwai, nawa zai baka? Ka buga shi so huɗu, nawa zai baka kenan a wata? Ka buga shi so 12, nawa kenan zai baka a shekara ɗaya? Istighfar da ɗan Tijjani yake a kullum. Saboda haka manzo Allah kuma ya ce ma asarra man istaghfara walau ada fi yawmi 70 marra. Wanda ya ce astaghfirullah astaghfirullah, ba za a ce mai zarcewa a zunubi ba ko da a rana ɗaya yayi sau 70. To kai ɗan Tijjaniya sau 230 kake yi a kullum. Don haka mu riƙe hanyar bayan Allah, ita ce ɗariƙar sufaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwansa duniya ya zo ya tadda mutane cike da gaba, wannan baya son wannan, wannan ƙabila tana gaba da wannan ƙabila.
To menene saƙonka na godiya da kuma ka yi amfani da wannan dama musamman ganin yadda ake fama da rashin kwanciyar hankali a yankinka na Arewa?
Albarkacin wannan wata.
Alhamdulillahi, kamar yadda malamai suka haɗa a wajen nan suka yi wa ƙasa addu'a, kuma suka yi fatan Allah ya zauna ƙasar nan lafiya, Allah ya kawo alheri a ciki. To wannan shi ma abu ne wanda yake da kyau kuma yake da amfani ga al'ummar ƙasar nan.
Alhamdulillah, ni sunana Halifa Hassan Muhammad Waddu. An haife ni a garin Shagamu, kuma na yi karatu na Alƙur'ani a nan Shagamu a farko a makarantar Malam Adamu, sannan daga nan muka je makarantar Malam Ɗanladi, Imamu Ɗanladi. Daga nan kuma wata islamiyya da ake cewa Rabitul Islam muka yi karatu a nan. Daga nan kuma muka tafi Sokoto kuma don ƙarin karatu a can. Na yi kwaleji a Sokoto, na yi diploma a Sokoto, na yi digiri na na farko a Sokoto.
To, kasancewa an yi gwagwarmaya akan makallahu, ganin wannan wata yana da falalar gaske, musamman a wannan wata ne aka haifi fiyayyen halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, a wane saƙo ake da shi musamman ganin yadda ake ta tashe-tashen hankula musamman a arewacin ƙasar nan?
Wato kamar karatun da muka yi ne, duk wani abubuwa da suke faruwa hanyar annabi aka bari. Da mutane sun yi aiki da abin da annabi ya koyar da mu, to da duk waɗannan abubuwa ba su gudana ba. Da mun bi halayen annabi, mai annabi ya ce mana. Saboda haka annabi ya ce, kai kana da awon musulmi ne kai, kuma ka je kana faɗa da musulmi. Mazala ce idan musulmi guda biyu suka haɗu da takubbansu, to wanda ya kashe da wanda aka kashe duka wuta za su.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko sunana Salim Muhammad Yaro. An haife ni a 1961 kuma na tashi a jiha ta Bauchi State. Allah ya kawo mu kudancin Najeriya tun da ƙuruciyarmu. Alhamdulillah, mun yi gwagwarmaya na sana'o'i daban-daban har muka samu dama Allah ya sa muka kawo wannan lokaci na a wannan gari na Ogere Iperu. Muka zauna muka samu wuraren da muke gudanar da kasuwancinmu, kuma muke buga harkoki irin na taimakon yau da kullum ko taimakon kai da kai na ƙungiyoyi. Daga aikin wannan ƙungiyoyi ya sa muka samu damar yin wannan ayyuka na addini, shine muka hassasa masallaci wannan.
Cewa wannan aikin alheri kana ɗaya daga cikin jagora wanda aka asasa wannan abu a karo na farko.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya da ya ba mu dama da kuma lokaci muka iske wannan wata na mai alhurma wanda aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A gaskiya na ji daɗi akan wannan aiki. Ba komai yasa na ji daɗi ba, aiki ne na jawo hankalin mutane akan nuna soyayyar manzon Allah. Manzon Allah rahama ne a cikinmu. Dole ne mu faɗakar da matasa su san muhimmancin waye manzon Allah, wane ne fiyayyen halitta, wane ne aka yi sama da ƙasa domin sa, kuma waye ne addinin. Da an ce ma za ka yi musulunci, farko waye kawo musulunci? Manzon Allah. To dole ne ka so manzon Allah, ka so Allah da manzonsa, sannan ka yaɗa alkhairi zuwa ga mutane waɗanda suke maƙwabta.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga garin Ogere a jihar Ogun a Najeriya, Kalas Hausa TV Online.